Yayin da ake ci gaba da raɗe-raɗin rasuwar malamin addinin Musulunci a Najeriya, Sheikh Sani Khalifa Zaria, da ke tsare a hannun hukumar tsaron farin kaya ta DSS, iyalansa sun yi wa BBC ƙarin bayani kan halin da yake ciki. Hukumar leƙen asiri ta ma'aikatar tsaron Najeriya DIA ce ta kama malamin a bara bisa zargin sa da hannu a yankurin juyin mulki ga gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, inda daga bisani ta miƙa shi ga hukumar DSS. Ga rahoton Muslim Muhammad Yusuf.
Ɗaya daga cikin 'ya'yan malamin, Ibrahim Sani Khalifa, ya ce tunda aka kama mahaifin nasu har yanzu ba su ido bi da shi ba, kuma an hana shi ganawa da lauyoyinsa. Ya ce hankalinsu ya tashi matuƙa da suka fara ganin jita-jitar rasuwar mahaifin nasu, amma ba za su iya tabbatar da hakan ba a yanzu.
Gaskiya babu abun da aka faɗa mana wallahi, yanda kowa yake a rufe akan wannan harka haka muke a rufe. Ba za mu iya ce maka ga wani official bayani akan menene dalili, ya ake ciki, me ake ciki, Allah ba mu da shi gaskiya.
Kamar yaushe rabon da ku iya sa shi a idon ku?
A rabon da mu gan shi ai tun da aka tafi da shi babu wanda ya ƙara ganin shi, babu wanda ya ƙara jin muryar shi, babu wanda ba mu gama wanda ya gan shi ba mu ji wanda ya ji muryarsa ba gaskiya.
Kamar ba ku tuntuɓi lauyoyi ba ne ko kuma ba ku je ofishin hukumar ba ne?
Akwai lauyoyin namu ma sun yi duk process ɗin da za su bi su ma su gan shi, ba ba su wannan damar ba, kuma an shigar da neman mu ma iyalai mu gan shi, ba ba mu wannan daman ba.
Yanzu da ake yaɗa irin cewa ya rasu a hannun hukumomi, ya kuke ji ko kuma me kuka sani game da batun?
Eh to, ka san wannan magana gaskiya babu daɗi, ka gama cewa kawai an ce ya rasu ɗin hankalinka ba zai kwanta ba, dole ka ji wani iri saboda jin ma rasuwa kawai. To amma kuma wani al'amari ne da ba za mu iya fitowa mu ce eh ba, ba za mu iya cewa a'a ba. Idan muka ce eh, in ka tambaye mu ina hujja, ba mu gan shi ba, mu ga wanda ya gan shi ba, mu ji shi ba, mu ga wanda ya ji shi ba. Idan muka ce a'a, to a hukumance ba mu bayani cewa baya nan ba, ko ya samu rasuwa ko in su abubuwa sun faru gashi, ko a ce gashi gashi. To kaga to shi yasa mu muke tsakiya kawai, ba mu san ma me za mu ce ba gaskiya. Mu abin da kawai suke so in so samu ne dai mu gan shi a gida ya dawo kamar yadda yake kawai, mu dama da mu muke nan ba wani abu ba.
Ɗaya daga cikin masu taimakawa shugaban Najeriya kan harkokin yaɗa labarai, Rahama Abdulmajid, wadda take bibiyar lamarin tun da fari a matsayinta na ɗalibar Tijjaniya, ta yi min ƙarin haske kan halin da malamin yake ciki.
Labarin ya ɗaga min hankali inda na bibiyi kafofin da muke magana da su waɗanda muke bibiya tun a farko ta wannan kadar muka shigo, kuma alhamdulillah suka ce eh, suna shirye-shirye kuma suna bibiyar wannan al'amarin. Suka ce ba lallai lallai yana da rai da lafiya, duka wannan magana bata wuce hayaniya na social media ba.
Kamar ke tun da aka fara wannan lamari kin samu haɗa ido da shi?
A'a, shi wato wani al'amari da ake gwagwagwa a kai al'amari ne ba wanda ba kan shi faru ba ne, ba mu je mu yi wa su jami'an tsaro katsalandar ba. Abin da muke nema shine abu doka wajen kawo shi kowa ya gan shi, wanda kuma akan haka muke aiki.
Har yanzu dai hukumomin Najeriya ba su fito fili sun yi ƙarin bayani game da batun jita-jitar rasuwar malamin ba, duk da yadda suke shan suka da matsin lamba daga 'yan Najeriya. Hukumar DSS ce ke ci gaba da tsare Sheikh Sani Khalifa Zaria a wani waje na sirri da har yanzu ba a ba kowa damar ganinsa ba. BBC ta tuntuɓi mai magana da yawun hukumar ta DSS, Peter Afunanya, amma har zuwa lokacin kammala wannan rahoton bai amsa kiran da muka masa ta waya ba. Mun kuma tura masa sako ta manhajar WhatsApp amma bai amsa buƙatar ba. Masu rajin kare haƙƙin ɗan adam da manyan 'yan siyasa a ƙasar na ci gaba da yin tambayoyi da matsin lamba ga hukumomin Najeriya da su gurfanar da malamin a gaban shari'a ko su sake shi idan babu wata hujja. Ana tsare da Sheikh Sani Khalifa ne tun a ranar 11 ga watan Disambar 2025, inda iyalansa suka ce suna zargin an kama shi ne bayan wata kyautar naira miliyan 2 da wani ɗalibin shugaban ɗariƙar Tijjaniya ta Fityanul Islam ɗin ya bashi, inda aka yi zargin yana daga cikin jami'an sojin da suke da hannu a yunkurin juyin mulkin. Muslim Muhammad Yusuf, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To har yanzu a Najeriya.